على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. هوى المصطفى المختار كالا مدمري وكلي وجزئي فحوى سري ومزهري. إذا داء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرة ومنزري. وأذكره عند الأغاني وإذا هلا مذاق فهو أمري مذاقي ومسكري. وأذكره عند البلاء ولئيده وأذكره في غيبتي مثل محضري. وأذكره عند الأغاني وإذ هلا مذاق فهو أمري مذاقي ومسكري. إذا داء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرة ومنزري. وليت رسول الله كان مسعرا لبرق ونارا من كل مسعر. وليتي كالسبطين إدلين فوقه وليتي كالصديق ليتي كجعفري. وليتي أكون اليوم تربة نعله وليتي أرى كل الأمين المبشر. وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كأس للبشير المنور. أؤلل نفسي بالوصال فالله يجود بوصل الرقيق المنور. صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتل. حق قدره ومقداره العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم صل وسلم على من ليس ميم كميمه وعلى آله حق قدر أبك إياه. Yan uwa, muna muku barka da yau, barkanmu da sake saduwa akan wannan shiri na Gane Addini, wanda wancan mako muna tare da Sheikh, babban shehunmu wanda yake a cikin ofisin Chief Imam na shugaba limamai baki daya a nan Ghana, wanda ya ba mu karatu sosai akan jihadi, sa'an nan kuma ya kara mu a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wancan mako ya dace Sheikh ya tuke a wani wuri, sa'an nan yau muka sake gayyatan Sheikh kuma da ya kara mu na darasi akan inda ya saya a wancan mako. Wancan mako idan mun tuna, Sheikh na ba mu bayani ne akan Rasul sallallahu alaihi wasallam, inda ya kai har Rasul sallallahu alaihi wasallam kan batun tayya da yake ana muna tayya muna ce assalamu alaika ayyuhan nabiyu. To Rasul sallallahu alaihi wasallam ya yake nasa, inda muka kai kenan lokaci ya kwace. To yau insha Allah Sheikh zai ba mu bayani aka, sa'annan kuma ya ci gaba da maudu'un da muke da shi, shine Muhammadu Rasulullah wa dinul Islam. Sheikh, barka da zuwa.
Barka ka dai, barka ka dai. To, bismillah ko?
Na'am, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرتي تاتي لنا بزفري ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبه نستعين. اللهم يسر ولا تؤسر. Uwa, kamar yadda mai gabatarwa dan uwa Malam Muhammadu Thani ya sanar ko kuma yake tunasar da mu, Thalith kai. To da farko dai muna gabatar da godiya ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin da ya ba mu iko cikin ganin damansa cikin kuma sarautansa ya kaddari zuwa mu wancan sati akan gayyata da wa'annan bayan Allah suka mana. Muka zo muka kamanta wani abu da suka nema, suka sake nemo mu mu sake komowa. Da muna fatan duk alkhairin da ke ciki Allah ya kai hadaya zuwa ga shehannanmu, malumanmu, iyayenmu, mu kuma Allah kyautata al'amarinmu alfarman darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna isar da salati zuwa ga shugaban halitta. Muna ƙara gode ma Allah kamar yadda ɗan uwa Malam Thalith ya faɗa wancan sati, gaskiya mun yi zance kan batun mai ake nufi da aljihad. Daga nan matsala na biyu ya biyo, muka yi magana game da wane ne ko yaya za muka fahimci annabi Muhammad. Wannan sati dan uwa har wayo ya ce mu yi zance kan menene koko Muhammadu Rasulullahi shine maudu'i. Malumma masu karantarwa idan za su karantar a cikin aji ko a cikin fasali suna da abin da suke cewa almada, sannan suna da abin da suke cewa almaudu'u. Idan an ce mada shine abin da ku turawa kuke cewa subject, abin da ma cikin karatun da za a yi, subjectin da za a yi. To subjectin nan a cikinsa wani maudu'i za a yi, ina za a ajiye karatun, za a ajiye karatun mu koye shi a cikin ƙur'ani ne ko cikin hadisi ne ko cikin fiqhu ne ko cikin nahawu ne ko cikin sarfu ne da sauransu. Wannan shi ake cewa maudu'u. To maudu'u dars ne na yau shine dan uwa ke cewa Muhammadun Rasulullahi. To wannan babban karatu ne, babban karatu ne matuka, saboda shi annan Muhammad wani halitta ne wanda in banda Allah ba wanda ya san annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wancan sati muka karanto hadisin da shi da kanshi ya ce la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi. Shi da kanshi ya ce wai in banda in za ka yi fassarar wan sai ka je gairu rabbi shine farkon karatu. In banda Ubangiji na la ya'rifuni ba wanda ya sanni hakikatan sani na sosai sosai. Sai kuma ka dawo ka ce gairu rabbi, in banda Ubangiji na. Wato in banda Allah ba wanda ya san hakikanin annabi. Saboda malumma masu bincike sun gano akwai waɗansu abubuwa kaman guda tara ko sama da tara waɗanda kowa na da shi amma banda annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hamma ba tun da yake. Irin hamma da mu ɗan adam zai yi don ɗayan abu uku. Akan yi hamma abinda muka cewa hamma at-tasa'ub, akan yi shi don ɗayan abu uku. Akan yi shi idan ɗan uwanka ya yi, in wani ya kalle ka yi hamma to ka yi hamman kai ma, shi wannan ana ce da shi wai tagwayen hamma. Sannan akan yi hamma idan mutum ya gaji, yakan sababin ya hamma. Sannan akan yi hamma saboda mutum na jin yunwa.
Wayan ga guda uku ga duka manzon Allah shi bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya shi bai da inuwa. Kowa na da inuwa amma banda Rasulullahi. Saboda shi ma'aiki hasken shi shi ke sa ma rana inuwa, amma rana bai sa ma annabi inuwa. Hasken annabi ke haskakar da rana. To shi yasa kowa ya tsaya cikin rana, rana in ya karkata a ga inuwa ya kwanta bayan shi ko gaban shi, amma banda annabi Muhammadu. Sannan ma'aiki a rayuwarsa kuda bai taɓa ya zauna kan jikin shi ba. Yanda mutum ko sikiri ne ko wani zuma ne ya sauka kan fatanka ko wani wurinka, kuda zai ta yawo kai. To Rasulullah tun da yake kuda bai taɓa ya zauna a kan jikin shi ko ta inan shi ba. Shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ya ga dabba ya bukaci zai hau dabba, ko doki ne ko raƙumi ne ko jaki ne, da zaran ya tunkari wannan dabba, dabban shi ke sauka ƙasa saboda Rasulullahi zai hau kan wannan dabba. Shi kuma wannan dabba, kowa ya hau dabba, dabba yakan iya ture ko ya rika wani rawan jiki, amma banda annabi Muhammad. Annabi in ya hau kan dabba, dabban na samun natsuwa ne saboda mai duniya da lahira wanda aka halicce shi, shi dabban saboda alfarman shi, saboda shi. To shi yasa dabba na natsuwa ne in Rasulullahi na kan wannan dabba. Sannan shi ma'aiki daga cikin abubuwan da Allah ya ba ma'aiki, annabi idan ya kewaya irin kewaya wanda kowa ke kewayawa, to da zarar in daji ne in ya riga ya tashi, to ba a ganin abin da ya ajiye ma ƙasa, don ƙasa na haɗiye wannan abin ne saboda alfarma annabi Muhammad Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in yana zaune da ya bukaci ya duba bayan shi don yana jin wani abu na faruwa, ba yana yin irin namu bane wanda in zaka juya kanka she gangan jikinka ya juya, amma banda annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad kan shi kawai ke juyawa ya duba bayan shi, amma gangan jikin shi yana nan yanda yake. Shi ne maluma suke ce yara man khalfahu kama yara man amamahu. Annabi na ganin wanda ke bayan shi kamar yanda yake ganin wanda ke gaban shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da waɗansu dai ga sunan dai abubuwa da yawa. Allah ya ƙara ma annabi karama. Shi annabi rashin fahimta ko kuma ƙaramin ganewa shi yasa mutane wasu ke kamanta annabi da wani abu, amma annabi ya wuce inda duk kake tsammani kake tunani. Domin maluma sun yi bincike suka bari muka gane ashe akwai watan daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamin a ce an annabi Muhammad ya bayyana kan doron duniya, tun daga kan annabi Adam har zuwa annabi Isa, to kowane annabi za ka sami sunan shi na tare da harafin illa guda ko huruful illa guda biyu. Akwai wasu huruf daga cikin ka'ida na nahawu da maluma ke ce huruful illa guda uku ne: alwawu wal ya'u wal alif. Wayannan guda uku su ne huruful illa. In an ce huruful illa, wato harfofi wa'anda in sun shiga ma suna, to wannan sunan na ya samu rashin lafiya, ya samu ciwo. To in ya samu ciwo, to ba zai gudu kamar yadda wanda bai da wannan illa yake iya yi tafiya yadda ya kamata ba.
Allahu akbar.
Wayannan harfofi guda uku su na karantan nan, alwaw wal alif wal ya, wayannan su ne huruful illa. Wayannan huruful illa in ka duba tun daga kan annabi Adam har zuwa annabi Isa, kowane annabi ka same shi ko in ma ya zama yana da harful illa ɗaya ko yana da huruful illa guda biyu. Kama Adamu, kaga Adamu akwai alif, wannan alif na harful illa ne, saboda shi wanda suna yana da illa. Sannan Idrisu, Idrisu huruful illa biyu gare shi, ga alif ga ya'un, Idris. Nuhu, kaga shi yana da harfin illa ɗaya, shine waw, nu ya jawo, ya samu harfin illa bai cika ba. To sannan Isma'ilu, kaga wurin hurufin illa guda biyu gare shi, ga alif ga ya'un. Sannan Musa, hurufin illa kamar guda biyu gare shi, ga wawun ga alif. To haka dai in zaka ta bibiya kan ci lokaci.
Har ka je kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ga su Dawud wanda yake da huruful illa kaman guda biyu ko guda uku, ga elif, ga wawun guda biyu ko wawun guda ɗaya. To amma banda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad harfin illa ko ɗaya ba cikin harfofin, ba cikin sunansa. Kaga Muhammadu, kaga ba elif, ba waw, ba ya, saboda abinda Allah ya keɓance ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da shi na darajoji. Shi shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wancan na yi bayani kan cewa shi ne kaɗai cikin annabawa ko cikin halittan Allah kaf wanda Allah ya aiko Jibrilu da Buraka a zo a ɗauko shi ya zo fadansa, a kawo shi ya zo fadansa, za su gana. Amma ganawan annabi da Allah a can sararin sama'u ba shi ke nuna kamar annabi na ya rasa Allah in yana gida bane, a'a, yana tare da Allah duk inda yake. To amma saboda a nuna ma duniya wani fifita, to shi yasa Allah ya aiko Jibrilu da Buraka a zo a ɗauko Annabi Muhammad. A nan shi ne shehun muke cewa radiyallahu ta'ala anhu yana cewa don Allah, da annabin da aka aiko a zo a ɗauko shi ya zo fada, da annabin da shi ne ya taso ya zo biɗan alfarma, don Allah ka yi hukunci wanne ne ya fi? Kamar misali da na yi wancan sati, na ce misali kai ne ka je kana bukatan aiki, za ka zana application, ka je wani office kana ta biɗan a taimake ka, a taimake ka. To wannan kana har ila a ƙarshe dai ka zo ka samu taimako, amma ka wahala cikin kaiwa da kawowa. To da kai da wanda shi yana gida ne, shi regional minister ko district secretary unguwar shi, ko a shugaban kasa ko vice ya aiko da mota Land Cruiser a zo a ɗauko shi ya zo office, yana neman shi da shi su yi wani irin fira. To in ana gida unguwa sha ga motan shugaban kasa ko motan wani minista yana wi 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 har kofan gidanka. Aka zo, ina Malam Salis? Aka ce Malam Salis, Malam Salis, ana neman ka. Malam Salis ka fito, sai aka ce a shugaban kasa ne ce wai yana bukatan a kawo ka, ko a vice ne ce a ɗauko ka a kawo ka. Yanzu za ka shiga cikin wannan Land Cruiser shugaban kasa, ko za ka shiga cikin Land Cruiser vice president ko regional minister, za ka je ofisin shi ku gana ko gidan shi ku gana. Don Allah, wurin daraja, kai da aka yi maka haka da wanda shi ya zo da application sun zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Domin Allah na sanar da mu a cikin Alkur'ani, Allah na ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Wai walamma, ya Rasulullah, ka tuna yayin da Musa, Annabi Musa, ja'a. Annabi Musa fa shi ne da kanshi ya zo, shi ya zo. Ya zo a miƙati inda za mu gana da shi, akwai inda za mu gana, shi ne ya tako da kafan shi ya zo. Da ya zo, kallamahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya yi magana da shi Annabi Musa. Me Allah ya ce ma Annabi Musa? Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ikhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas. Inda ka kan nan, tube takalman ka wurin, saboda ka zo wani fage wanda yake tsarkakken wuri, wurin da ake an riga an tsarkakar don jalala da haiba na Rabbul Izzati yana nan wurin. Alhalin ko shi ko Annabi Musa, shi daga nisa, da shi da iyalin shi, daga nisa ya ce ma matan shi, inni anastu naran. Ya ce ma matan shi, muna jin sanyi don an ɗan yayyafi, an ɗan ruwa, sanyin ga da muke ji, ina jin kaman ga wani wuta can na hango shi, da ki ɗan saurara in ƙarasa wurin wutan nan, in je in ɗebo wutan nan in kawo. In na kawo wutan nan mu yi shajibi, abinda Bahaushe ke ce shajibi da shi shine mu kore sanyin da ke damunmu a wannan karkara. To Annabi Musa wuta shi ya gani a lokacin da yake ya taso yana zuwa, yana zuwa da kafan shi zai zo wurin wutan ɗebo wuta, sai Allah ya ce da shi, ya Musa, inni anallahu.
Allahu akbar.
Allah ya ce Annabi Musa, ba wuta bane, ni ne Allahnka. Har zuwa ƙarshen aya, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata. Allah ya ce wa Annabi Musa, ni ne Allah, ba wani Allah in ban da ni, Ina son ka ɗayanta ni, kuma zan sa maka aiki, shine ka rika tsayar da sallah. To nan ne suka yi abin da za su yi da Annabi Musa da shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To da a nan zan tsaya. To ka je na Annabi Musa ke.
Na'am.
To yanzu ka zo wurin shugabanmu Annabi Muhammad Annabi shi yana gida ne.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yana gida, ya isu da abin da Allah ya bashi, ya isu da duk wani abin da Allah ya keɓance shi da shi.
Allahu akbar.
Sai karam sai ga bako ya sauko, mala'ika Jibrilu da buraka. Bako ya zo ƙofar gida ya sallama, aka je aka sallama ma annabi, ya fito suka lafiya, ya ce Ubangiji ne ce a zo a ɗauko ka zo fada. Da me zan tafi? Ce wannan burakan tunda Allah ya halice shi bai taɓa samun wani mutum mai girma mai daraja da ya hau kan bayan shi ba, kuma an halice shi ne don kai.
Allahu akbar.
Saboda shi Allah ya ce a zo da shi ya ɗauko ka ya kawo ka fada ku gana. To shi kenan buraka ya ɗauki annabi tun daga ƙofar gida har Kaba Kausai, har abin nan can ƙasan da zan Palestine yanzu. Shi ne ya kai shi nan, ya je sadu da waɗanda ya sadu da su, daga nan da aka karasa tafiya har zuwa ƙarshe. To abin da nake nufi cikin waɗannan karatuttuka shine abin da Alkur'ani ke cewa subhanallazi asra bi abdihi. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Allazi asra, Allah shine sarkin da shi ya sha dare, bi abdihi, da bawansa. Shi ya sha dare da shi, shine ya tafi da shi cikin wannan daren tun daga Masjidil Harami Makka kenan ilal Masjidil Aqsa, zuwa can Baitul Maqdis, har zuwa Sidratul Muntaha, sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya yi wannan irin tafiya, ya je ya gana da Allah, irin ganawa da Allah ɗin. To a nan ma'aiki, kamar yadda muka yi karatu wancan sati, da ya wuce sama na farko, na biyu, na uku, akwai karatuttuka ciki da yawa. Me yasa Allah ya bari ya gana da annabin da ya gana da shi sama na farko? Me yasa Allah ya bari annabi ya gana da annabin da ya gana da shi sama na biyu har zuwa sama na bakwai? Ran da Allah ya kawo mu kuma mun komo kan wannan maudu'i ko wannan karatu mu yi, don ina so in kai mu inda jawabin mas'alan bawan ga ya kai yake tambaya kenan. To da annabi ya wuce sama na bakwai, ya wuce wani fage da aka ce da shi alamu samsama, ya wuce alamun riƙa, ya wuce jannatul, ya je da halka ba kausaini au adna, wanda muka yi karatu wancan sati. To da ya shigo cikin fada, to nan ne ma'aiki yake gaida Allah da attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi. Attahiyatu jam'i ne na attahiyatu. Attahiyatu mufradi ne, attahiyat jam'i ne na bature da ke cewa singular and plural ko?
Na'am.
Singular ba ɗaya ba, plural ba da yawa ba.
Na'am. Yawa,
Shi yasa ba mu ce attahiyatu, a'a, attahiyatu, gaishe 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 daban-daban. Ni Muhammadu ina ƙasa, kowa da irin al'adar shi na gaisuwa. Wasu ƙabilun in sun haɗu da 'yan uwayensu, gaisuwansu ne su sara musu, gaisuwa ne. Wasu ƙabilun in sun haɗu da wayanda za su girmama, suna dukawa ne, gaisuwa ne. Wasu ƙabilun, wasu mutane sun haɗu da wayanda suka zama manyansu, suna matse kansu ne, su matse kansu, gaisuwa ne, al'adarsu ne, ba mugu ba ne. Wasu kuma nasu cikin nasu al'ada, su in sun ga manyansu suna faɗuwa ƙasa ne su yi musu dobale. To wa'annan gaishe-gaishe da wa'ansunsu da wa'ansunsu da wa'ansunsu, wa'ansu ma in sun ga 'yan uwansu wurin gaisuwansu irin nasu al'ada, suna runguman juna ne, su tsotsi kumatun dama, su tsotsi kumatun hagu. To wa'annan gaishe-gaishe shi yasa annabi ya tattara ya ce attahiyatu. Duk wa'annan irin gaishe-gaishe daban-daban daban-daban da ake gaida talikai duka majazi ne, duk majazi ne. Gaishe-gaishen da suke ma'anawi da suka cancanci a tattaro su dukkansu sun tabbata lillahi.
A kawo su a respecting Allah da shi. Duk wani wanda zaka sara ma, duk wani wanda zaka duka ma, duk wani wanda zaka bashi girman da duk zaka bashi, Annabi ya ce ba wanda ya cancanci a tattara irin waɗannan gaishe-gaishe a zo da shi a gaban shi a yi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anar attahiyatu lillahi. Duk waɗansu gaishe-gaishe kaf jam'insu sun tabbata lillahi ma'allah. Sai Annabi ya ce azzakiyatu, tsarkakakkun gaisuwa, gaisuwa da suka zama tsarkakakku, waɗanda sun ka tsarkaka, suka tsarkaka. Akwai abin da ake nufi da tsarkaka a nan, tazkiya. Abin da ake nufi da lugan tsarkaka na tazkiya, abin da ake wanke zuciya da shi. Zuciya in ya gyaru, sauran jiki duka ya gyaru. Domin ka duba cikin Qur'ani, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a lokacin da ya zauna ƙasar Makka, shi da ɗansa Ismail suka yi aikin gyare-gyaren Ka'aba da Allah ya musu umarni su yi. Da suka ƙare aiki, suka yi komai da komai, sai ya roki Allah, ya ce: "Ubangiji, wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata." Sai ya ƙara da wa yuzakkihim. Ya ce: "Ubangiji, wa ba'ath, abin da nake roƙonka, ka aiko da rasulan, wani manzo, wannan manzon nan ya zo fihim, a cikin mutanen ƙasan ga. Ka aiko da wani manzo wanda zai zo a cikin mutanen wanga ƙasa," ji Annabi Ibrahim. "Ya tulu alaihim ayatika. Ina roƙonka Allah, wannan manzon nan ya zo ya riƙa karanta wa mutanen ƙasan wannan ƙasa ayoyin da kai zaka bashi na littafinka kai Ubangiji, shine Alkur'ani. Ka kawo littafinka ka sa hannun wannan manzon ya tulu, ya riƙa karanta musu." Domin ya tulu na tala a lugha daban da ƙara'a ya ƙara'u, ba ma'anansu ɗaya ba a ƙa'idan lugha. Domin duk abin da za ka buɗe littafi kana duba kana karantawa, shi Balarabe ke ce talal Qur'ana, yana tilawan Alkur'ani, yana kallo kenan. Amma ƙara Alkur'ana shi gaba ɗaya ne. In ma ƙara Alkur'ana, mahaddaci ne, yana karanta Alkur'ani daga Bakara har Nasi, ba shi ya duba ba, zuciyar shi ya kwashi Qur'ani duka. Shine ma'anan ƙara. Don shi in ka ɗauki mutum yana ya aje Qur'ani yana karantawa, sai ka ce ra'aituhu yaqra'ul Qur'ana, to Balarabe ya yi maka fahimta biyu: ka gan shi yana karatun Qur'ani, hafizi ne, ko a yana karatun Qur'ani yana kallo ne, ko yana karatun Qur'ani yana duban wani abu ne. Ya yi abin nan, ya ɗaure mishi kai, domin lugar Larabci na da wuya. Domin kaga zahaba ya tafi, sara ya tafi, masha ya tafi, irtahala ya tafi, safara ya tafi, amma kowanne da matsayin shi. Domin Balarabe idan ka ce mai zahaba, zahaba ila Makkata, Allah ya sa ya tafi Makka, to ya san sawa'un ya tafi ne ko da kafa ko kan wani abun hawa ya tafi. Amma an ka ce sara mai sinu, mai sinun, sara ila Makkata, kana nufin wai ya hau jirgi, sai kai amfani da sinun, Balarabe ya san baka jin Larabci, saboda ba a amfani da sara mai sinu shi wanda ya tafi yan kafa, ya taka kasa da kafafuwan shi. To wayannan irin karatuttuka sai da walwalewa, saboda mu ma almajirai ne, amma muna ji ne bakin malumma. To shi yasa Annabi Ibrahim a taƙaice ya roki Allah Ubangiji ya aiko wani manzon da ya tulu alaihim ayatika, ya zo yana musu tilawa, yana karanta musu littafin da za ka bashi, shine Alkur'aninka. Wa yu'allimuhumul kitaba, wannan manzon nan kuma ka bashi ilimi na sanin littafin, ya ɗauki wannan ilimin ya karantar da mutanen da zai zamani da su, su samu ilimin wannan littafi a cikin kwakwalwarsu, shi ne yu'allimuhumul kitaba. To bayan wannan sha Annabi Ibrahim ya ce wa yuzakkihim, ka bari wannan manzon kuma ya riƙa tsarkakar musu da zuciyarsu, ya ba su abin da zuciya za ta samu taskiya, za ta samu tsarkaka.
Ta fita cikin gajiya, ta fita cikin duhu, ta shiga cikin wani abin da zai mata shamaki tsakaninta da Allah. To shi ne ma'anar azzakiyatu. Wa'annan irin tsarkakakkun gaisuwa, gaisuwan da ake wanke zuciya da shi a yi zuwa ga ɗan uwa saboda tsarkakan zuciya, to ba wanda ya cancanci amma wannan irin gaisuwa da tsarkakan zuciya kamar lillahi, kamar Allah. Sannan Allah Muhammad ke ce a ɗayyibatu salawatu, as-salawatu salloli waɗanda suke daɗaɗa, sallolin madalla tabarkalla, salloli masu khushu'i, salloli masu tare da Allah, sallan da za ka yi daga farkon ka har ƙarshe baka tuna kuma ba in banda Allah. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, iza ataita ila salati fa farriq, abin nan ila ba hadisi wannan na malami mai Akhdari kenan. Amma mai hadisin na mas'alan Jibril da ya tambaye shi ma wal isan, shine annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ana so in za ka yi ibada, ka yi ibada gaban Allah kaman kana ganin shi. To wannan irin ibada shine ibada wanda annabi ke nufi da at-tayyibatu salawatu. As-salawatu jam'i ne na as-salatu, salloli daban-daban, ko ko kirari waɗanda suke daban-daban, ko ko yabanni waɗanda suke daban-daban. To waɗannan kowanne ka fasarta as-salawatu yayi, amma wanda yake an fi ittifaki a kansa shine salloli, domin ya tarar da annaba wanda sun ka shige suna da irin nasu sallah da suke yi da Allah ya ɗora musu, suna da irin nasu sallah. Kowane annabi na da sallar shi. Yanzu muka yi na Annabi Musa, yanzu muka karanta ayan mutum Annabi Musa. Sannan Annabi Isa ma ran da aka haife shi ya ce inni Abdullahi, lokacin da ya ɗora hannun shi kan kumatun shi, lokacin da ake gaddama kaman man shi kaza kaza, dogon magana ne. Sai Allah ya bashi iko, jaririn yau sai yana ce ya haka da hannun shi yana inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati. Sai dai maganar sallah, Ubangiji ya yi mini umarni kan in yi wasa da sallah. Don haka annabi ya san akwai sallah tsakanin bawa da Allah. To shi yasa yake ce ma Allah at-tayyibatu salawatu. As-salawatu salloli waɗanda suke masu kyau, sallolin da suke da quality, salloli waɗanda suke da matsayi. Kamar in an ce sallah wanda yake quality, sai in duba sallar ni da kai, ban san wanda ni ne na san ban iya ba, amma ban san kai ba lisani, domin sallar da ake son na aishe sai mazaje. Wata rana an je wurin wani yaƙi ne, to da aka je wurin yaƙi sai Allah ya kaddara shi aka haifi, aka halbi bayan Sayyidina Ali dan Abi Dalibi, shi aka halbe shi wani irin kibiya, shi kibiyan ya caki bayan shi har ya shiga ciki. Ka san yadda bakin kibiya yake. Da ya shiga ciki, bayan yaƙi ya ƙare an komo gida. To al'adar sahabbai lokacin da ake lokacin ba hospital, idan an komo daga wurin yaƙi ana ci gaba da abin da Allah ya sare ne, amma an fi dukufa da sauraren addu'an annabi da kuma karama na mala'iku da sauransu, da kuma gwargwadon abin da Allah ya sare musu na wannan lokaci. To an zo ana bukatan yadda za a cire kibiyan nan bayan Sayyidina Ali. In an taba sai ya ji jiki, ya ji shi. In an taba shi kuma bai yiwuwa a bar kibiya bayan Sayyidina Ali. An yi an yadda za a yi, abin ya faskara ya gagara. To sai mai ɗakin shi sai da tuna Fadimatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi, Fadimatul Batul. Abu duka in ya shige musu sai su komo su yi aiki da Qur'ani. Allah ke ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi. Idan kuna munaza'a da juna, wannan son ya gwada nashi ne mai kyau, wannan na gwada nashi ne mai kyau, a tattara komai duka a komo wurin Allah, a tattara komai a komo wurin Annabi Muhammad. To shikenan yanzu ina za ta? Sai da tashi ta nemi izini wurin Sayyidina Ali, shi wurin babanta. Ta zo ta ce baba, ya ce ya ji ka shigo cikin gida mafurjan jan haka lafiya? Ta ce baba ai gida ba lafiya, ya ai yaƙin nan da an kaji Aka je aka yi, an halbi bayan mai gidana da kibiya, ya kafe cikin bayan shi, mun kasa duk yadda za mu yi, ba dabaran da duk ba a yi ba, a zaro shi a cire shi bayan Sayyidina Ali, abin ya gagara. Mun yi duk yadda shi ne mun kasa. To shine na biyo ba in zo in ganka, wataƙila kai tsakaninka da Ubangijinka kana da wani addu'an da za ka yi wanda za a samu sauƙi. Ka ji fatawan Sayyidina Rasulullahi Shi annabi ya ce mata, ya ke baiwar Allah, ya ke bintu Rasulillah, ai baki sani ba, sahabbaina yadda na san su, in sun tsaya cikin sahun sallah, in suka yi Allahu akbar, suna mantawa da duniya ne da abin da ke cikin duniya.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda shi ba kakwai wani bari lokacin sallah ya kai, in an kiran sallah, in mun fara sallah, to ki shirya da mazaje waɗanda za su zo lokacin da muka fara sallah, in an yi ruku'i to su zo, ni na yi imani an zuwa da takobin nan, kibiyan nan bayan Sayyidina Ali ba tare da ya san da labari ba.
Allahu akbar.
Mas'alar da kenan, an yi kiran sallah, lokacin sallah ya kai, yanzu Sayyidina Ali da wanga hali za shi masallaci. In kai ne, ba kibiya ba, in kai ne wani abu ne ya jin maka ciwo sosai, ka taka ka je masallaci haka, wane mutum? To amma Sayyidina Ali saboda tsoron Allah, su sahabban annabi suna jin tsoron Allah, sahabban annabi suna jin daɗin yin sallah bayan Rasulullahi. Sahabban annabi suna jin daɗin in annabi ya Allahu akbar, to suna mantawa da duniya da duk abin da ke cikin duniya ne. Sabon annabi in sun rashe raka'a ɗaya bayan Rasulullahi, suna yin jin ne kamar an musu babban makoki, suna kukan makoki ne, sun yi hasarar raka'a ɗaya bayan Rasulullahi. Sahabban annabi in suna sallah da annabi, komin annabi yana bari su manta da duniya ne. Muryan annabi na bari suna su rasa abin da suke ciki, karatun Qur'anin annabi na bari su manta abin da suke ciki, ruku'in annabi, sujadan annabi, tsayuwar shi cikin sallah, haiba da kamala da jamala da jalala da girma da kwarjini da yadda masallaci da kanshi ke karɓan komai in annabi na sallah, da yadda duniya take ansa, sahabbai suna mantawa da duniya ne saboda jin daɗin yin sallah bayan Rasulullahi To yasa sai sahabbai, in ka zauna yanzu kana son ka shiga cikin haƙƙin sahabbai, kai ka faɗi.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallah bayan annabi raka'a ɗaya kuma ya ishe ka riga da wando lahira, balle sun yi sun yi sun yi ba kirgawa. To Sayyidina Ali da aka shirya haka, Nana Fadima da sai ta ji daɗin fatawan annabi, kuma ta san babanta. Da ta zo gida da ƙarshe ta shirya waɗanda za su je su yi wannan aiki. An yi kiran sallah, Sayyidina Ali ta masallaci, kibiya na bayan shi, ya sa riguna amma kibiyan ya leko yana bayan shi. Da aka tafi masallaci, yana cikin sahu, da aka yi ruku'i da ya duka, to lokacin da aka samarukan suka shigo cikin sahu sahu har suka kai inda Sayyidina Ali yake, so kware rigan shi na sama, suka kware suka har suka cimma inda kibiyan nan yake, suka kama suna ja suna ja suna ja har suka kai daidai inda kibiya ya kusa ya fita, sai wani nama ya sarƙafe ma bakin kibiyan. Suka yi ishara, guda ya sheka a guje gida ya ɗauko wuka ya zo ya reɗe naman nan jikin kibiyan na, aka zuwa da kibiyan na Sayyidina Ali, shi bai da labari.
Allahu akbar.
Saboda tsaban jin tsoron Allah a cikin sallah.
Allah.
Aliyu dan Abi Talib ai assalamu alaikum ne, sai ya ji sanyi bayan shi.
Allahu akbar.
Da ya taba shi ya ga jini, ina kibiya yake bai gani ba. To a nashi fatawa lokacin shi yana zaton ko mala'iku ne sun zo suka cire yana cikin sallah, shi bai sani ba. Don haka su wa'annan irin salloli su aka ce da su a ɗayyibatu salawatu, salloli waɗanda suke masu daɗin gaske, salloli waɗanda suke masu tsarkin gaske, salloli waɗanda Allah da kanshi yake maraba da su. To annabi ya ce duk waɗannan irin salloli ba inda ya kamata a tattaro su a kawo su she wurin lillahi, she wurin kai Ubangiji. To waɗannan karatuttukan attahiyatu zuwa ƙarshe, to shine Allah da annabi ya kai nan, sai Allah da kansa sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ce assalamu alaika, duk aminci cikakku, cikakken aminci.
Su tabbata alaika, a gare ka ya Rasulullahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ma annabi assalamu alaika, assalamu alaika, kamar ni ma ina gaida kai. Allah na gaida annabi Muhammad Don Allah ya gaida annabi, kai taliki baka gaida annabi baka yi ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kanshi ya ce ma assalamu alaika. Yanzu in na wuce kuna zaune ce assalamu alaikum, me nake nufi? Ina gaishe ku ko?
Na'am.
To Allah ya ce ma annabi assalamu alaika, aminci cikakke ya tabbata a gare ka. Sai Allah ya ce ayyuhan nabiyyu, hamma kirari ya mai ayyuha annabiyu, ya kai wannan annabi, saboda shigowa alif wallam, ya kai wannan annabi. Bai ce ayyuha nabiyun ba alif wallam ba, ya ce ayyuhanna, ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Kowane annabi, kowane annabi Allah bai ce mai annabi ba. Aya da Allah ya ce annabi Adam annabi ne, a ba shi. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama, amma Allah bai ce isjudu li nabiyillahi Adam. Har zuwa annabi Isa, dukkansu Allah bai kiransu da rankin darajarsu, amma da ya ce Muhammadun sai ya ce Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Ko ya ce ya ayyuha sai ya ce annabiyu, ko ya ayyuhar rasulu sallallahu alaihi wasallam. To nan sai Allah ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ai daidai nan kurum yayi. In an ce assalamu alaika, wai dukkan gaisuwa na aminci cikakku sun tabbata gare ka. Ai ba wani magana kuma. To she yana so ya yi mai ƙari, yana so ya mai ƙari, kamar mace ne ta dafa abinci, ta yi miya mai kyau, gashi ta sa, yanzu za ta mai ƙari da wasu kayan ƙamshi, za ta ƙara mai wasu abubuwan ƙamshi, wasu su magi, wasu abubuwa ne wanda zai ƙara ma abin wani ɗan wani romon ya ƙara kyau. To shi ne shigowar wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amma tun daga assalamu alaika ayyuhan nabiyyu magana ya ƙare. To amma sai Allah ya ce wa rahmatullahi, bayan ina gaida kai, ina ƙara tabbatar ma cewa rahaman Allah ya tabbata a gare ka. Wa barakatuhu, albarkatu na Ubangiji daban-daban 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 kaf duk sun tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Allah ke magana da annabi, annabi na gaban Ubangiji, Ubangiji na kallon annabi, annabi na kallon Allah. Allah na ma annabi kirari bayan annabi ya ma Allah kirari. Kuma wannan kirari da wannan gaisuwa da wannan maganganu tsakanin annabi da Allah kamar maganan masoyi ne da masoyi, in ban da masoyi da masoyi wani daban ba shi wurin. Shi annabi shi kadai ne yake ya kai wannan fage, shi kadai ne yake wanga irin harka tsakanin shi da Allah. Saboda shi ne Allah ke cewa da na fata dalla fakana qaba qausaini aw adna. Shi Allah ce fa auha ila abdihi ma auha. Ubangiji yayi ma bawansa wani irin wahayi ma auha, sai ce irin abin ne mai shi ya ɓoye abin, wato in ban da ni da shi ba wanda abin ba wanda don shi sha'anin annabi da Allah. Ka san bari komo kasa ka ji annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika Jibrilu shi ke an so mai wahayi daga wurin Allah ya kawo Qur'ani. Shi ke an so wahayi yana kawowa, shi ke an so wahayi yana kawowa. Ka san annabi Adamu alaihi salatu wassalam, mala'ika Jibrilu ya zo mai daga wurin Allah so 12 ne, duk zaman shi so 12 ne. Amma annabi Idris so uku ne, annabi Musa so 50 Jibrilu ya zo mishi, annabi Nuhu so 40 ne, annabi Ayyuba so huɗu ne, annabi Isa alayhi salatu wassalam shi ma so huɗu ne. Amma annabi Muhammadu, Jibrilu ya je wurin Allah ya anso wahayi ya zo wurin annabi, ya je wurin Allah ya anso wahayi ya zo wurin annabi, ya zo so 24,000.
Sallallahu Allahu akbar.
So 24,000 times tsakanin Jibrilu da Allah. To amma akwai lokacin da Jibrilu je zo da ayan Allah wurin annabi, Ya karanta, Annabi ya natsu ya saurari wahayi. Bayan ya saurari wahayi, sai ya karantar da wahayi, ya gaya ma sahabbai. To sai Jibrilu ya sauko da wani aya da wani sura wani lokaci, yana zuwa tun bai karanta ma Annabi ba, shi Annabi na karantawa.
Allahu akbar.
Tun bai karanta mishi ba, sai Annabi ya fara karanta ayan tun Jibrilu bai buɗe baki ba. Sai Jibrilu ya koma wurin Ubangiji ce, "Abin ban gane ba, kana aika na wurin Muhammadu, amma wanga kawai na je kamin in sauko da ayan ya riga ne yana karantawa." Shine Allah ya sauko mishi, fa iza qara'anahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Fa iza qara'anahu, in mun ka karantar da Jibrilu aya ko sura, in ya sauko maka, fattabi, ka bi qur'anahu, qur'anin nan nashi, ƙyale shi ya ja ka ji, in ka ji kai kuma ka riƙe abin da ya ka maka. Thumma, sannan bayan ya tafi, bayanahu, bayanin da ke cikin wannan ayan ya kare tsakanin alaina, tsakanin ni da kai. Iyakacin shi kawai ya kawo maka sako, amma ayan me yake nufi, me Allah yake so a yi, me ne so a yi, a shi Jibril bai san wannan ba. Ƙyale shi ya tashi, saura ya saura tsakanin ni da kai. Saboda shi tsakanin Allah da Annabi akwai ƙarfi, akwai ƙarfi ƙwarai. To nan ne Ubangiji ke mai wanga irin kirari har wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi yasa shi Annabi shi rahmatullahi ne, shi da kanshi sunan shi rahmatullahi. Shi yasa cikin jauhara muke ce ainihin rahmatin rabbaniyyati, shi ne ainihin rahaman gaba ɗaya na Allah. Sannan barakat, albarkatu duka suna wurin Rasulullahi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana neman albarka, nemi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Shi ne wani malami ke cewa, a wai ayin baka san Annabi baka je ka duba cikin Qur'ani mana. Allah ke cewa wa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, da Allah da manzonsa ahaqqu, suka fi cancanta, an yurduhu, suka fi cancanta da musulmai su nemi yardan shi, a su nemi yardan shi, shi to ya zuwa. Domin an ce Allahu Allah, an ce rasuluhu, an ce manzon Allah, ai sun zama biyu mana, tasniya kenan. Laraba na da mufradi, suna da musanna, suna da jam'i, suna da sunan mutum ɗaya, biyu, sannan jam'i. To an ce wallahu, an samu mutum ɗaya, wa rasuluhu, wawul atafi ne, wawul atafi ne, da manzonsa sun zama nawa?
Biyu.
Biyu. To a haƙu a nan dole da ya cancanci a ce yurduhu ma, huma za a ce, amma ba hu ba, sai aka ce yurduhu hu nan. To yanzu ana neman lamirin ha'un ga zai koma wurin wane ne? A nemi yardan shi, shiwa shi Allah ko Annabi Muhammad? Wannan matsala ne. To mun karatu shi wani lokaci. To shi yasa nan ne da Allah ya yi ma Annabi wa'annan yabanni da muka karanta har zuwa nan, wa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ko wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wai nan ne mala'iku suka ce assalamu alaina, ya Ubangiji mu ma ka a bar mu, mu ma amincin nan naka mu ma ya shafe mu, mu ma muna mu samu amincin ka alfarman wanda ke gaban kan ga Rasulullahi Wa ala ibadillahi, amincin kan nan ya shafi wa'ansu bayin Allah as-salihi na mutanen kirki suna ƙasa.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya bar Sayyidina Jibril, ya bar Sayyidina Abubakar ƙasa, ya bar Sayyidina Umar ƙasa, ya bar Sayyidina Usmanu, ya bar Sayyidina Ali, ya bar Dalhatu, ya bar Zubairu, ya bar Sa'adu da Abi Waqqas, ya bar, ya bar, ya bar, sun yawa suna ƙasa. Waɗannan mutanen kirki ne. To su ma Allah ka sa su cikin wanga amincin ɗin. Shi ne wa ala ibadillahi, da wasu bayin Allah. Ba a ce wa ala ibada, kaka ce da, ka ce di saboda ala, ka ce wa ala ibadi, di saboda jawo wa majrur ni malumman ka'ida. Wa ala ibadillahi salihin, wannan amincin nan ma ya shafi bayan Allah waɗanda suka zama mutanen kirki, masoyan Annabi Muhammad suna ƙasa. A nan Annabi ke cewa da ya dawo wani lokacin da yake gaban Allah, wai sai yana jin wani murya, muryan nan na mai kama da kamar muryar Sayyidina Abubakar. Da ya sauko Suna wata rana suna fira da Sayyidi Abubakar, sai ce, Abubakar, da na je Isra'i wal Mi'raj nan ka zo wurin ne? Ce, wane ni, wane ni zo wurin, wane ni? Yace na ji muryanka daga wurin, to amma sai aka fahimtar da ni kamar ana so in ji muryanka ne don in ƙara jin daɗi, don an san ni masoyinka ne. Jawabin da ya gaya masa Sayyidina Abubakar kenan. Abubakar wai a rayuwarsa bai taɓa ya ji kalma mai daɗi kamar yadda ranar annabi ya gaya masa wannan magana. Ya ji daɗin wanga magana, an san ni masoyinka. Idan ne sai annabi ya ce to sha'anin Ubangiji, annabi Ubangiji bai yi da mutum baiwa kan banza, ga ya min cikin abubuwan da yake ciki me ya baka wanda irin matsayi. Shi ne sai da Abubakar ke gaya ma annabi, to ni dai al'ada ne, ni ya Rasulullah al'ada ban taɓa wasa da alwala ba. Duk lokacin da larura ya zo da alwala na ya warware, to kuma na sake jaddadawa yawan idanka da yawan alwala shi ya baka wannan matsayi na ji muryarka don tsarkaka a cikin sarari. To kaga nan mas'alan assalamu alaikum ayyuhan, to shine Allah ya kawo mana ko a cikin muna sallah, mun tafiya, mun yi sallah, mun yi duk abin da mu yi farkon sallah, dole mu ce assalamu alaikum, mu ma muna gaida kai ayyuhan nabiyyu har zuwa ƙarshe. To nan ne muke tambaya, to yanzu assalamu alaika mu dole mu faɗi haka, to amma shi annabi ya zai yi shi ko yana sallah. Annabi in ya kai wurin sallar shi, shi ma yana cewa assalamu alaika ne, ko yana cewa assalamu alayya ne, ko yana ce assalamu alayhi ne, ko yana ce assalamu alaina ne. Domin in ya ce, in mun ce assalamu alaika, mu muna yi maka sallama, muna roƙon Allah aminci Ubangiji ya tabbata alaika a gare ka. Mu bayan Allah ne, haka Allah ya ce mu. Ko da martabanka bai kai ka ga annabi ba, to annabi shi yana ganin ka, ka gaishe shi, saboda shi ne ya kawo maka abu mai tsada, shi ne addini. To amma shi annabin shi ma in ya kai wurin yana tahiya shi ma, to amma in ya yi tahiya, to in ya kai nan abin da yake faɗi shi ne matsalanmu.
Na'am.
To shi ne Malam Muhammadu Salis ke tambaya menene bayani a nan. Ina jin ran nan wancan sati mun yi maganan batun wani waliyi. Akwai wani bawan Allah wanda bai yi zamani da annabi ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba a haife shi lokacin da annabi ke duniya ba. To amma annabi ya ba sahabban shi labarin su, ya ba su labarin shi, ya ce da su akwai wani bawan Allah, asalin shi mutumin Karan, mutumin Karan ne. Wannan Karan ɗin nan ana ce da wannan bawan Allah Uwaisu, Uwaisu. To ran da duk Allah kuma in Allah shi bai zai zo kasan gaba sai ayyamul hajji. Duk wanda ya zamani da zuwa aikin haji ya tambayi labarin mutanen Karan. Shi yasa an ce annabi bai san gaibu ba, eh baka da karatu.
Na'am.
In ka ce annabi bai san gaibu ba, baka da karatu. Ga annabi ya ba sahabbai labarin Uwaisul Qarani tun kuwa lokacin ba a haifi Uwaisul Qarani ba kuwa. In baka da karatu, don Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan ko?
Na'am.
Sai ce illa manirtada, ya ce min rasuli.
Tada.
A'a, wai Allah shi kaɗai ne alimul ghaibi, shi kaɗai san ghaibi. Kace a Allah ya ce mafatihul ghaib la ya'lamuha illa mafatihu, ya ce bai ce al ghaibu. Ghaibu daban, mafatihu kuma daban. Mafatihul ghaib, in an ce mafatihu jam'i ne na miftahu, shafi, muna ce mai shafi na shine makulli. Wai makullin da aka kulle ghaibu ba la ya'lamuha, ba wanda ya san wa'annan makullayyan shi Allah. Makulli, shafi, dan kwadun Shine mafatihu, jam'u miftah, amma ba gaibun ba.
Na'am.
Amma da ya je wurin gaibu shi ce shi kadai ne alimul ghaib, shi Allah shi kadai ne masanin gaibu. La ya'lamuha, ba wani wanda ke da ilimin sanin gaibu illa huwa, shi kadai. Sai je gaba sai ce me? Illa man irtada min alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Allah shine masanin gaibu, fala yuzhir, Ubangiji sam baya bayyanarwa, ala ghaibihi, bai bayyanar da wani abun da ke cikin gaibun nan nasa. Ala bi ma'ana fi, ba Allah bai bayyanar da abin da ke cikin gaibun sannan ma ahadan, ma wani cikin halitta kaf. Sai ka illa wannan muka yi karatun shi wancan sati. Wancan sati na yi maganan wannan harafin da suka ce ma harful istisna'i a ka'ida. Shi harful istisna'i wancan na sati na yi bayani, shi wani gwamnatin kanshi ne, illa ba ila ba, ila daban illa daban, wanda ke da lam alif, inji Laraba wai lam alif, amma ba ila wanda ke da ya ara ko yake da ya umba, ba shi ba, wani harful jarri ne. Illa shi wannan illa malumman ka'ida na ce da shi harful istisna'i. Shi wani gwamnatin kanshi ne, yana zuwa ne lokacin da aka ce wani abun bai yiwuwa, da ya riga ya zo sai ce muku abin nan ya yiwu. In ya yiwu, waɗanda bai yiwuwa kansu suna nan, waɗanda kuma zai yiwu kansu kuma su kuma suna nan. Shi ya zo ne ya warware. Shi illa kenan. Na yi magana shi wancan sati, na yi magana shi kan wal asri, da Allah ya ce ya rantse da lokacin la'asar ko zamanin annabi. Allah ya ce innal insana, inna harfu tawkidin wa nasbi, ka sani shi dan adam mutum lafi khusrin. Ubangiji ya ce na rantse da zati na cikin hasara yake kullum. A ashe ba wanda ya fita, shi ya ce illa, she ka illa. To tunda ya ce shede, to ba kowa ke cikin hasara ba ke. Su wane ne ba su cikin hasara? Allazina amanu wa amilus salihati da wata wasan bil haqqi da wata wasan bil sabri, wa'anga ba su cikin hasara. To wannan illan nan shi ke cikin wanga ayan na alimul ghaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, sai ce illa shede. To in ya ce shede, to ashe akwai wanda za a ware kenan, shi mai shi ya san gaibi. Sai ce min, akwai wani min yana daga rasulin, wani manzo, sai shi na kira wani ne, min daga cikin rasulin, wani manzo. Malumman tafsiri suka ce wai min nan da aka ce rasulin, da ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin, ya ce illa man shaida wani wanda irtadahu Allah, shi Ubangiji gabaki ɗaya ya yarda da shi, yardadde ne a wurin Allah. Kamar ka tambaya wane ne, shi ce min daga cikin rasulin, wani manzo, wani manzo ne min shi aka hazzafe wani abu. Me aka hazzafe? Illa man irtada min rasulin, illa man irtadahu Allah minar rusuli wa huwa rasulun minar rusuli. Shi wani manzo ne daga cikin manzannin shi an gaya ma mishi. To ashe ai ba shi an gaya mishi ba, shine annabi Muhammad Shi yasa ma'aiki in ka ce bai san gaibu ba, kai ne baka da karatu.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya shi gaibu na nan kala kala, akwai gaibun gaba anka, akwai gaibun ghibta anhu, suna nan cikin ka'ida kowanne. To ina son da ya karasa inda nake bayani kan batun annabi. Ala kulli halin, to annabi ya ba sahabbai labarin wannan bawan Allah, shine Uwaisul Qarani. Na ji shi wata rana wani na ce Uwaisul Qarni, in ka ce qarni ba kai daidai ba, don ra'un nan ba a yi mai sukun, ana ba shi fataha ne. Karan daban, karnu ba na shekaru ɗari ɗari ba ne. In ka ji an ce karnu, shekara 100 ke. Hazal karn, wannan karni shekara 100 kenan, ka ba ra'un na sukun. Amma in wannan Gari wannan ƙauyen nan sunan shi Qaran, Qarnul Manazil, ra'un nan fataha ake bashi. To shi wannan bawan Allah Uwaisul Qarani, to Annabi ya ba sahabbai labari in sun zo sun samu sa'an haɗuwa da shi, to su je su gaishe shi, su ce na ce ku je wurin shi ya muku addu'a. To sai dai Uwaisul Qarani, na magana shi wancan sati cewa sun zo sun sadu da shi har ya karanta musu sunayensu. Suka tambaye shi ina ka san mu, ya ce wanda ya turo ku ku zo ku neme ni. To nan ne da ɗaya gaya musu dukkan ku kullukum lan tarawun nabiyya illa zilla, dukkan ku ba annabin ne ko ga annabiyya, wannan annabi ba ku gan shi ba, inuwan shi ne kun ka gani. Ashe hakikanin annabi ba shi ne kun ka zauna da shi. Kun zauna da shi Maka ko kun tashi kun yi tafiya da shi wa'yansunku, kun je kun yada zango cikin garo Saurin ko kun tashi tare da shi kun je a Quba, abin nan kun tarbe shi daga can Madina ko Quba, ko ya hau kan raƙumi, ko kun tashi daga Quban kun fito Saniyatul Wada'i a bakin boda na mararraban tsakanin mutanen Quba da mutanen Madina, kun zo kun tarbe shi ko har kun shiga kuna waƙe-waƙe na jin daɗin annabi ya zo a cikin garin Madina, ko kuna karanta da la'al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'in ayyuhal mab'uth fina jita bil amri muda jita sharrafta al madina marhaban ya khairada. Suna jin daɗi, kuna jin daɗi ko ya biyo ku a Madina, kun je kun tarbe shi, kun har kun zauna Madina ko kuna tare da shi, an je yaƙe-yaƙe da yawa tare da shi, shi ke baku sallah tare kuke sallar idi ta yace to duk wannan ba haƙiƙanin shin ke tare da ku ba, wanda kuka yi wa'yan ga aikace ce ga duka inuwan shi ne, amma haƙiƙanin shi ku ba ku gan shi ba. To sai sun ka ce walau Ibnu Abi Quhafa, wato ko dan Quhafa shine dan Ibnu Abi Quhafa shine Sayyidina Abubakar, ko Sayyidina Abubakar da ya fi mu yawan kusanci da shi, ko shi ma ba annabi ya haɗu da shi ba. Suka ce, ya ce da su walau Ibnu Abi Quhafa, ko Sayyidina Abubakar ba haƙiƙanin annabi ya gani ba, inuwan annabi ya gani. To kan nan shine jawabin assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Shine shehu mu shehul islami radiyallahu anhu wa ardahu anna bihi amin, yake cewa da aka tambaye shi annabi in yayi assalamu alaika to yanzu da wa yake yi? Sai shehu ya ce wai ai shi inuwan annabin da Uwaisul Qarani ke bayanin wannan lokacin da annabi ke sallah inuwan ne ke sallah. To in ya kai wurin tahiya she inuwan na gaida haƙiƙanin annabi ne ke ce ma haƙiƙanin annabi assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Inuwan ne ke gaida haƙiƙanin annabi da yake shi annabi shi ke ganin haƙiƙanin shi, amma sauran duk duniya ba mai ganin haƙiƙanin annabi, don ba wanda ya san wannan haƙiƙan annabi she Allah. Allah ya ɓoye haƙiƙanin annabi sosai, she Allah ya kai mu ran tashin alƙiyama, ranan za a gane wane ne Rasulullahi. Don shi annabi Allah ya bashi makarimul akhlaqi da makarimul komi, ya tattara mishi ya bashi. Wannan shine annabin da Allah ya bamu. Allah ya ƙara mana son Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ina fatan na maka jawabi wanda
So wala muna godiya da irin jawabin da aka bamu da kuma karatu. Mun doki karatu sosai a nan, kuma muna fata insha Allah za mu yi aiki da shi. To masu kallo, ina fata aka kuma an doki karatu a wurin malam. In ma ka san wani bayani irin aka ka ji wani bayani kuma daban. To muna fata insha Allah sabon mako za mu zo muku da wani maudu'u kuma wanda ke da muhimmanci sosai a cikin Islama. To da nan za mu nemi dama da mu ce ma Sheikh muna godiya da ya bar uzurai da yawa kuma ya ziyarce mu wannan MSTV da ya ba mu karatu ma 'yan uwa musulmai. Sheikh, muna godiya. Amin. Sheikh, muna so a yi muna addu'a shi.
Allah ya karba. Allah.
Sati wannan sabuwar tasha da muka samu, da farko ya taimake mu, ya ba mu iko za mu yi shi, mu yi shi yadda Allah da kanshi zai saka mana da alkhairi a kansa. Abinda mutum za ka yi cikin harkar rayuwa, kamar kana zuba ma kanka wani abu ne da aka ce mai adashi. Abinda muka ce ma adashi shine kana sa ma kanka waɗansu account ka buɗe tsakanin kai da Allah. Kana yi, in ka yi mai kyau, kana zubawa cikin account ka, ka je ka tarar da shi cike, lahira Allah ya ɗauke maka sakayya da shi. Sannan kuma abinda za ka bari baya, Allah zai duba abinda ka shirya na kirkin nan, sai ya gyara maka bayanka, sai ka ga bayanka ba zai lalace ba, kuma Allah ba zai taɓar da bayanka ba.
Insha Allah.
To duka wa'in gana daga cikin kula da abin da yake muhimmin abun da ke kanka. Don shi haka ina addu'a, ina roƙon Allah ya sa duk abin da za mu yi, mu yi tsakaninmu da Allah. Allah ya ba mu iko mu yi komi tsakaninmu da Allah. Kuma Allah ya ba mu iko duk abin da za mu yi wanda zai zamanto ba wanda Allah da Annabi ke so ba, kar Allah ya ba mu iko shi. Kuma kar Allah ya kai mu cikin wannan harka. Wannan ina advice 'yan uwaye na almajirai da kuma sauran manyan mu malumma da shehannai, duk wani abin da za ka faɗi wanda zai zama ƙaruwa ne cikin addini, to ka yi shi saboda Allah. Amma kar ka zo kana magana wanda yake kana neman a dole dole ka kushe wani ɗan uwanka cikin tafiya, ko ka walakanta ɗan uwanka a cikin tafiya. Wannan ba shine da'awa ba. Don Allah da kanshi ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika," sai baka sharadi, sai ce bil hikmati, wai ka using hikima, ka yi da'awa, ka yi kira. Kuma ila sabili rabbika Allah ya ce, bai ce ila sabilika ba. Ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. Tafarkin nan ba naka ba ne, na Allah ne. Don haka kar ka kira bayi almajirai ko mutane ko musulmai su fahimci kai malami ne, ko kana neman su fahimci kai wani shehu ne, ko kana neman su fahimci kai wani mai wani matsayi ne. Wannan ya zama kana kira kenan zuwa ga kanka. Wannan ba shine gaskiya ba. Domin Shehu mu, Shehul Islam na cewa, "Wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir ra'ufi ilahina." Al'umman nan na Annabi Muhammadu, nufi na a cikinsu da woga ina ta kai kawo nan, ina so in jagorance su ne zuwa ga hanyar Allah. Allah wanda yake mai tausaya ma bayi, amma ba ina neman su zo su fahimci ni malami ne ko wani shehu ne ba. A'a. Shi advice da zan ba mutane kenan, Allah ya kuma tabbatar da haka. Allah ya saka mu alkhairi. Allah kuma ya kai mu sabon sati lafiya, kuma Allah ba mu lafiya. Baban mu National Chief Imam muke ma addu'a, Allah ya kara mishi lafiya. Nauyin da ke kan shi Allah ya tanye shi riko. Sauran malumma da sauran sarakuna da sauran attajirai bayin Allah na gargaru waɗanda suke tafiyar da abun alkhairi duk inda suke, Allah ya saka musu, ku kuma Allah ya taimake ku. Mun gode ƙwarai. Sai ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بسر سبحان ربك وسلام على المرسلين
رب العزة عما يصفون والحمد لله. To, sallallahu alaihi wasallam. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne na